Cewar da Farfesa Makari, na'ibin masallaci na Abuja, da ya ce Allah gaibuna. Na ce Farfesa kayi kure, Allah ba gaibu ba ne. Mu mana bauta ma Allah mun san shi, mun san wa Allah shi na samu ka bauta mai. To cikin wani jahili mai mai da martani sai ya ce, don shi da ji bai karatu ba, sai ya ce to ‘yan Allah ba gaibu na ba, ‘yan gwadai. Kaga an kai matsala. To kaga kenan akwai haɗari. To aka samu wani malami daga Adamawa ko yau daga Yola, sai ya karɓi magana ya mai da mai martani na mai da mai martani. Shi a wurinsu Allah gaibuna ba su san shi ba, mu kuma gare mu Allah mun san shi ba gaibuna ba. Magana ga ita ta muke yi haka tsawon lokaci, sai wani ƙere haɗa ya hwaɗo abin da ya kanuhi ashe cin mutunci. Ana ce masa Mustapha ɗan gidan ainihin wani dattijo maƙocina a gona wanda muna iyaka guda. To wannan dattijo gaskiya wallahi mun rabu lahiya da shi, Allah shi a shaida. Saboda an yi ruwan shuka ko da ta yi ya shuke min gona sashe regi, ya haɗa da nau da na ɗan uwa ne ya shuke. Sai ɗan uwa ne ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya biya shi, wai sai ya bar mai wuri ne. Ya ce kai min nasiwa, ya ce wallahi bai, sai dai in biya ka irinka da kasa. Haka an kai biya shi iri ne. Ina masallaci SK ni ciwon nan da cijon baban Mustapha ya ce malam ka duba hagawa da muke da wani abin da na ban kama suna da kama sunan babana, ina son in dan yawa kare wancan. A sai ya ce dubi zama na matsayina da wani, kai faɗan izala ne, na shuke wurin ka ban ce baka ce don mi ba, amma shi kaga da mun kai sai na biya shi iri ne. To kaga wanda adda irin waɗannan matsalolin, kaga akwai gado ko babu? Akwai gado ciki. Sannan kan da yanzu kan karatu, don shi a farar matsalar ba ta ba ce ya shigo a shi don ya kai ga ubana na. Da Allah jama'a zan tambaye ku, shi in mutum ya ga babani ya dawo da daji da kaya, an san mai ya kamata shi ko faɗa ya kamata shi mai? To idan ya aza bai faɗa kuma ya ƙi amsan mai, da Allah ɗan nan yawa abin da yawa uba ne abin da ya dace? To wanda ya ƙi wa baba ne abin da ya dace, mi abai yawa wani? Misali ni yanzu babana ya dawo da daji da kaya, ina kallo fa in tayan azauda, wai kai baba wallahi ɗabi'a ga daka mana billahi la ilaha, shin shi ya kamata a yi ko mi ya kamata a yi? To ba a yi ba. Kaga tuna akwai wani nau'i ko babu? To Allah shi mana sauƙi. Ya jama'a, idan kai karatu ga mutum ya baka ɗiya, kushe mai ya kamata ka yi ko godiya? Eh? Godiya. To idan ka kushe wani iri hake? Allah ya shirya da mu. Wannan ɓangare kaɗan abin da ya sa ban zurwa saboda wancan matsalar a galibu. To yanzu mun dawo karatu, don na kasa matsalar gida-gida. Na yi kure na aya, anan kashi ko ya yi kure yawa Ibnu tau Allah ya manta da ni sunan malami, Bin Usman ya mai gyaran hadisi, ya ce bai wasara daidai ba. To mun gode da gyaran ku, mun karɓa. Amma don Allah ku yi haƙuri da kuranmu da kuran Tijjani da zan karanta yanzu. Wai illa ya gamata awa Tijjani gyara, eh, musan mutum ya kai kuma ya karantu. Gani ta yi wa amma Shehu Tijjani, amma Shehu Tijjani kan da dai in shiga afuwan, yana cewa yana ɓacin shehunansu, yana ɓacin malamansu. Ni na so ka yi bayani, mi a ɓaci wai, mi a ɓaci? Ran da nake duniya ban taɓa ɓacin Tijjani ba, amma na ce ga kuran Tijjani, shi ya ɓaci. Kaga yan ɓaci na, ka ce ga kuri na, kai ma ka ɓata. To ni wallahi ubana ya yi min Tijjani, in baka sani ba. Na rance da Allah, a kasa ubana miliyan, na hasan ubana bisa ga Tijjani. Amma ka ɓaci ubana, ka mai ƙazai. To kai kana faɗa an ɓaci Tijjani, kai kuma ka kamci ka ɓaci ubana, ni kuma ubana ya yi min Tijjani. Don Allah akwai hankali wurin ga. To ga munan zuwa. Wa amma Shehu Tijjani, amma Shehu Tijjani faqad qarrara, ya tabbata fi shari'ati, cikin shari'a ta yi, anna kulla man sabbahu, duk wanda ya ɓatai, ya mutu kafirin, zai mutu kafiri. Duba da ka kuskura ka ɓaci Shehu Tijjani, to kai dan wuta na kuma na abada ba ka yi ta. Illa idza taba, sai in ya tuba. Sauran a ce to cikin wani littafi ku gani a haɗa mu ka da Allah ga yara, kai kana ɗan ɗariƙa ba ka da littafin ɗariƙa, ai ka za ɗa hauragiya. Kamar wani ɗaya zala na da ce wayan ara mai wai sharhin Muwaɗɗa Maliki, Zurƙanin Muwaɗɗa. Na ce kai da Ali ma mai izala ba ka da Zurƙanin Muwaɗɗa, kuma cikin kuma tahiyyar Jos fiqh Malikiya, duk Maliki yana da littafi kamar Muwaɗɗa, ba ka da sharhi ka ce arama. To yaushe ɗan ɗariƙa ka cewa wai a haɗa mai littafin da an haga magana? Kaga ya nuna kai ko ɗan ɗariƙa hake, to lallai littafanka baka san su ba. To ga littafin inda Shehu yau ga ka tobara, yayi wanga sare-sare, yayi wanga kuri, bi kitabul Jawahirul Ma'ani, a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, wanda ɗariƙa ba ta da babban littafi kamata. Dama ni irin nan naka so a shigo, ka gane ko? Kuma an kai gabar da nake son dama ina lalla ina cewa ban maƙabala, ban maƙabala, saboda ba a kai wurin maƙabala ba. Abin da yasa ni ce ban maƙabala, dan ɗariƙa babban shehi muƙaddam ya zo nan gidan ga an yi maƙabala, ba a daɗe ba a kwashe lahiya ba. Kuna ji da kyau? Kaga ina dalili. Sannan an ga maƙabala tsakanin ainihin abin nan Malam Mutala Asada da kuma wa malamin ga guda. To afuwal Allah ya batar da lisulalai, wanda ni magana akan abin da an kai da maƙabalan nan bai dace ba. Fotoro madalla. Sannan Dr. Abdulaziz da shi da Fantami ce bai kama ni ban hana abu in ce don yana jawo tashi hankali da rudani, jahilai su rasa inda an kai. Ni ce a bari a yi karatu, in yi karatu. To ya magana akan wannan jiya, wata a matsalar da annan abin da ya kasu a zo a yi hayaniya ɗaya rana a gama a wace. Shi kuma duk mai gaskiya a daɗe ana yi sai mi madalla. Ai ko Turawa ba su son a ja yaƙi, a yi ta tahiya, a yi ta ba su so, son su kai a yi a gama a wace, a ci amana wanda duk za a ci amana a wace. Sai na ce to ban yadda da wannan, na yi yadda a yi taja, a yi taja har makaman kowa su ƙare. Kawai magana ga don haka ka gani in ni kama makabala ta ban bari an kama kenan, ana shekara 10 ana inda akwai rai. Kawai matsala wadda take saboda duk martanin da Allah ya mai dan ma'arna suna na har duniya ta tashi ba su karewa. To ya yi magana, ni da ma ina ka son ka faɗo kai ainihin watan Mustapha, ina ka son ka faɗo da ba nan nika son ka faɗo, kuma ka faɗo, kuma insha Allahu ba a san ranar shita ba cewa kai sun haka ayi a gama. A ba a yi a gama, mu yanzu an kama kenan da kai da na Taraba.
Wai na Yola da kai yanzu ana cewa mahaukaci haki ka a kula da kai ba. Wallahi dan uwanka akwai wanda ya ce min ka a kula da kai, akwai matsalar ƙwaƙwalwa. To yanzu za mu shiga da mai matsalar ƙwaƙwalwa da wanda bai da ita. Ai mahaukaci ya tonan ya ɗora cin amanar ɗalibanmu. Sai na je nisa banga na riƙo kwagara ta hillani da ya gana ya ruwa ga rubutu. To ka je ka dibi Kitabul Jawahir Ma'ani, inna Sheha Tijani qala, Tijani ya ce, aqulu lakum, ina ce muku, inna sayyidal wujudi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah shugaban halittun duk duniya, bamina lana, ya amince muna. Shehu Tijjani ya ce annabi ya amince mai, ban san gidan uban da ya haɗu da shi ba. Ni ban shigewa cikin ɗaki da daddare, kai daga mutum na mai da martani ƙarfe 1 na dare, ba an kasa kwana ba, an kasa kwana. Ni ban shigewa gidana in kulle da dai ƙarfe 1 in ce martani zan ba su. A ina Shehu Tijjani ya lamunce musu, annabi ya lamunce musu, anna man sabana, kwabbaci Tijjani ko ya ɓaci 'yan Tijjaniya, wa dawama ala zalika, yadda wama bai bari ba, walam yatub, bai tuba ba, la ya mutu illa kafiran, bai mutuwa sai kafiri. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu Mustafa. Don Allah, yadda kana da hankali mai wanga kuri, wanda in ka ɓaci Tijjani kahiri haka sai in ka tuba. Don Allah, da kuran ga da kuran Hamza wahi illa balle wanga ba kuri na ba, ganganci na. Shi kuskure kwai in ka kana Qur'ani kai kuri baka da zunubi, baka da laifi. Shi kure ba wai baka sani ba ne, tahuwa na ya kai, ka gane, bai da matsala shi wannan, bai da babi kure. Amma wanga wallahi ganganci na Tijani kai, mota ta yaka tuƙi ba ta burki. To kai sauran ka laɓe ka ce to na ni gani. To ka je ka dibi juz'i na 1 Jawahirul Ma'ani a shahi na 133, in dai irin bugun da aka gare mu na ba bugun da an kwa kuskurima ba. Wa fi kitabid Durratil Hardiya, a cikin wannan littafi, wa sami'tu, na ji shi ya kuna cewa ai Shehu Tijani, shi Tijani da kai ne, domin ni duk duniya ban san ɗan ka tobara irin Tijani ba. Duk duniya ban san ɗan ka tobara ba irin Tijani. In wanga a ɓaci haka cewa ana ɓacin malaman su ko shi ne za ka ɓaci ubana. To ni babanka gaskiya lahiya lau mun karabu, ya shuke min gona bai tambaye ni ba ko na bar mai har ya ɗebe. Allah shi ashe da ayin haka nan shi da za ka gane lahiya lau muke. To na yi ta kauce ma wannan, na yi ta hannunka mai sanda an ƙi ganewa. To yanzu fa an shiga, ka san ni fa in na kama su abin da suka so laƙe wannan ne kai ka aita ai ɗaya rana a gama ni kai ma haka nan. Ba Alhaji bai ma haka nan, bari ka jiya. Walamma akhbarani sayyidul wujud, lokacin da sayyidul wujud ya ban labari, anna man sabbani, duk wanda ya ɓata ni, wai Tujani in ka ɓata, wai kun zai Tujani da hito yamma manzon Allah. To ban san gidan uban da sun ka haɗu bai faɗa mai. Ka ce na ya ma ƙarya, Tujani yawa annabi ƙarya, kuma ni bai ma ƙarya ba, illa dai tun da ka riga ka sa wata riga, to kuma ta rage naka, amma rigar za a yaga ta. Yana ji da ke ko? Lokacin da wai annabi, don Allah kun yadda da annabi ya gaya mata Tijani magana ga? Na rantse da Allah bai yadda ba. Lokacin da ya ce min duk wanda ya zaga yana mutuwa kahiri, qultu lahu, sai na ce mai a'a, to innal arifa billahi Sayyidi Abdurrahmani Shami, wannan malami shugabana zakara ya ambata annal hajja, annabi ka ce min kwabbatan kahiri zai mutuwa in bai tuba ba. To kuma ni malami na Ya bani labari annal hajja, wanda ya tai aikin haji, la ya mutu ala su'il khatima, kwatte aikin haji bai muguyan mutuwa. Turala in tujana da da'a, annabi na ga mai magana, in shi ya faɗa mai ya ce ko malami ne ya faɗa mai, ana gitta ma manzon Allah da magana wani magana da malami ya faɗa mai bata tare ta annabi ba. Eh, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Qala qala li sayyidul, sai annabi ya ce mai, man sabbaka, duk wanda ya ɓaci ka kai Tujani, mata kafirin, yana mutuwa kafiri, walau hajja wa jahada, ko da yayi hajji yayi jihadi. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi bal ahya'un. Amma in ka ɓaci Tujani baka samu wannan daraja, ko wurin jihadi kan mutu. Manzo Allah ya ce alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Amma duk Tujani ya kare ta wannan, da ka ɓata hajjin ka ya ɓaci, jihadin ka ya ɓaci. A duk duniya akwai makarci irin Tujani? Kana ya cewa ina ni samu to ba mu littafi, kana ɗan ɗariƙa baka san littafin ko ba, miya umarninka da Allah ka je ka karanci wannan littafi, wannan na gaya ma hardiya, juzu'i na 1 a shahi na 91, nan shau nan Tujjani wa ka tobara. Wallahi wa tani wa gudu, duk ƙyale shi da kai wa tani wa gudu. To ana tura shi, kai yan uwanka na cewa don Allah ka yan taka suna kashe wuta, kai ka ce yan izala na iza ka a kunna wuta, kai ka faɗi da kanka. Haka ce wai izala ba a san wanda na kai ba. Ai kaga nau'i ne na rashin hankali, domin garin ga waƙa cewa ban san nau'in da nake ba. Saboda Allah, maganar gaskiya da ƙarya da ƙazahi duk ka gama ka ta yi, kuma ka rantse kan ƙarya. To abin da baka so a daɗe ana yi, amma gaskiya Allah ya ban sa'a ka shigo Mustapha, dan da kai sai an mutu ko rashin lahiya. Kullum ina da abin zancewa kanka, ni abin da ban so ba, waɗanda ba da su ba dole a sako da su. Wallahi shi ne wa gudu. Da yanzu duk ɗan ɗari ƙwaƙware wanga karatu bai mai daɗi, kuma shi ni ta kariya, shi ni ta kariya. In dai ba ƙazayi za ka yi ba, ubana bai da abin haɗi, wallahi bai da shi. Amma yanzu kai tun ba a ce ko ina ba, ga babanka ya shuka min gona ba da izini na ba, kuma na bar mai sai da ya ɗebe, ba sa matsala ba. Allah ya shi. Amma abin da ya sa mutane ba su san wa an Mustapha ba, wala da kan san Malam Marwana ya ce, na ga mai ban sa Malam Marwana ba, ban amma ya laƙe mai, ya laƙe mai, ya nuna da yana gani ne ya ta Sudan, Sudan shekara ta 6 Sudan. Sannan ko maƙiyan Allah ya san Marwana ya yi karatu, yanzu huɗu zai yi abin nan Saudiya. Wannan ya damar da shi oba, yana ta maimaita, yana ta maimaita, kuma yaron ga ya kama baki ne, na hana shi kuma ya hannu. Ba a huta da matsala ta shi a, amma saboda ni a akwai manufa cikin zuciya. To wallahi Mustapha ba za ka iya ba. Sannan yan izala da ka tura ka, ƙarya su ta yi ƙarya, don ko su sun turo an yi, an yi ba su iya ba. Ganin ga kamar kai ba ka da hankali, kana iya, kana yawa da ni. Na rantse da Allah Mustapha, na hika gigitawa, wallahi na hika gigita, baka san ni ba ne. Yanzu duk ƙaryar da ka yi min, don Allah yan ɗariƙa, mi a hukuncin wanda yawa shehe ne ƙarya, yawa shehe ne ƙazayi? Mustapha, ka ce malaminka shi yasa ka rabu da ɗan uwanka shaƙiƙi, uwa kuɗe uban kuɗe. Kuma Mustapha, ƙarya ta kake yi Mustapha. Sannan malaminka ya san ƙarya ta haka yi, sannan abokaninka ɗalibanka yan ɗariƙa sun san ƙarya ta haka yi. Mustapha, ka tona ma kanka asiri. Abin da ya sa ƙaninka shaƙiƙinka ya sai da gida ne ya bakka ya koma wani wuri, matsala ta ta gida, ana tsoron kai mai illa, an ka ce ya ɗaga ya baka wuri. Ba malaminka ba, ba shehinka ba yasa ya ba wuri. To ka zo kai wannan ƙarya, duniya na ji.
Bai kamata in mutum na buƙatar girma da ɗaukaka ba. Ni yanzu ko ka ce yana neman girma da ɗaukaka, Allah ya riga ya ban abina ni. Eh? Allah ya ban abina, kuma da yabban bai ban irin naka ba. Amma Mustapha, hankalinka ya dawo gare ka. Mustapha, hankalinka ya dawo gare ka. Waɗannan 'yan izala masu tura ka maƙiyanka ne, maƙiyanka ne. Duk shega malam ɗa akwai shaida a kansa, bai ba abin faɗe ba. Amma kai tun yanzu gashi babanka ya shuge gona na bai faɗa min ba, mina na an yi daidai. Kuma ya zo wuri na godiya, malam kana ɗan izala, na shuke wurin ka baka ce ƙala ba, ga ɗan uwana ya ce sai an biya, ya zo ya dawo ƙur'ani ba a yaka ba, shi ɗan uwa ne ƙanan babanka. To za ka shigo gidan mu ka ce mutunci wa yan ana sai ya haƙuri. Haba Mustapha, gidan mu ɗaya da gidanku da matsala, tunda ni dole a ce ɗan malam ɗa malam ɗa, kai ko ba a cewa ɗan malam. Tun nan akwai bambanci ko babu? To Mustapha, duk abin da ya zo ka yi haƙuri. Sannan ku yan uwa ne ku yi haƙuri, don kun nema kuma na lahi, kun nema na lahi, ba so guda ba. To amma shi duk dare sai ƙarfe 1 na dare ka tashi ya saki bidiyo a kaina, a kan ɗana, a kan ubana. Kaga ku ba ku hana shi ba, kaga ni na muku ɗa'a, na hannu na ƙyale. To amma yanzu gaskiya gada ta kare. Eh, gada ta riga ta kare. Wala yuridu Shehu Tijani, Shehu Tijani babu abin da yake nufi bi kalami da magana ta albatila, ƙarya. Ka ce ni na ma ƙarya, ka yahi min. Wallahi ba mu yahi ma Tijani ƙarya ga da yawa annabi, kuma manzon Allah bai yahi mai. Annabi ya ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari. Tijani ya tattali masauki ne wuta jahannama dan yawa manzon Allah ƙarya. Laisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hadisi ya ce yi min ƙarya ba ɗaya na da wa awa ɗayan ku ƙarya ba. Wa annabi ƙarya ba ɗaya ke da awa Mustafa ƙarya ba. To na ji ka ce na ma ƙarya, kuma ni na san mai ma ƙarya ba. Amma tun da ka iya yaji kai faɗi abin da ba haka yake ba, to ka na yi ma ƙarya. Amma shi Tijani yawa annabi ƙarya. Haza wannan illa an yi bayyana li abina ataba'ihi, sai ya bayyana ga 'yan uwa ne annahu musawiyan lin nabi sallallahu alaihi wasallam fi jami'il huquq. Shi wato jana bai da ɗauki kai ne kishiya annabi. Duk wani matsayi da Allah ya ba annabi, Tijani shi ma yana da shi ko da wannan. Don shi abin da ɗauki kai ne annabi na nabi, ba annabi a khatiman nabiyina ba, shi a khatiman nabiyina. Don haka ga alfatu lima ugulika ɗin nan da ka gani cikin jawaru ma wa cikin ɗan dariƙa, kowa zai yin karatu da yin ƙara sai Salatul Fatih nan. Mun ko salata annabi muka yi, mu fara da shi mu ƙare da shi, saboda su alfatu lima ugulika ɗin nan. To annabi to janiwa lima ugulika ɗin nan kulli wanda an kawa annabci wa khataman nabiyina, to a shi Tijani ya balle wannan. Wal wajibatu, wajibai, ayyu kamalin, wani kammala, ayyu kowane irin ɓangare, haƙoƙi wajibai na ko'ina inda adda annabi Tijjani sai ya shiga ya yi jariyaya da annabi wurin nan. Fakama anna man sabban nabi, kun san wanda ya zagi annabi ga shari'ar musulunci sallallahu alaihi wasallam, faqad habata amal, duk aiki ne ya ɓaci. Ka gane ko? To faka zalika shi ma huwa, shi ma Tijjani kwabba ta ya zan kahir. Shi Tijjani wa kishi annabi. Neman da ruɗewar malamanmu yau shi barin kariyar na gaba ku kama kariyar na yamma, kuma ko na yamman gaba bawa. To kai akwai bobanci irin wanda ya ce annabi ya gani ya faɗa mai magana ga kayan ka san annabi kana da daga magana. Toron da manzon Allah ya rasu ce ma Fadima yayi, in nan rasu ke za ki fara biya ta. Bayan wata 6 ta rasu, wata 6 manzon Allah ya yi kabari kan da Fadima ta rasu, har yau bata ce ta ga ubanta ya faɗa mata wani abu ba. Sai Tijani sahabi Abubakar Shekara ta biyu bisa kujerar manzon Allah, yana khalifancin manzon Allah, bai taɓa to ya ce masa sahabbai ba annabi ya gaya min wani abu. Haka sahabi Umar bai taɓa cewa annabi ya gaya min wani abu ba.